Na taho mun fito to sai mu da kasan mu cika shekara 62. Eh, samun 'yanci. Mu mun kashe kasuwancin mu, muna aiki ne amma mun kashe saboda yau rana ce ta farin ciki, muka zo muka kashe aikin mu, za mu zo mu taya kasan mu farin ciki.
My name is Ibrahim, ana kirana da Mu'azzam.
Suna na Muhammad Alkasim, amma ana kirana da Samido.
Adam S. Adam. Ana kirana da ɗan Halifa. Eh, Siwayya ne, ana kirana da Bashir Ahmad, amma inkiya nickname ana ce mun ɗan Momi. Yan mana. Ɗan Momi. Ba wai bane.
Nake suna Tajuddin dai, amma ana kirana da Bahago.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana mai matuƙar tarihi, ranar 1 Oktoba. Kamar yadda muka sani bisa al'ada ta wannan ƙasa tamu, duk ranar 1 ga watan Oktoba rana ce da ake tunawa da ranar murnar samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Rana ce wadda muke farin ciki, ake ta abubuwa da dama, bukukuwa da sauransu, kowa suke nuna farin cikinsu. To a bisa haka ne wannan kafa ta Fikira 24 ta zagaya ciki da wajen wannan gari namu na Kano domin jin ta bakin yadda 'yan uwa suke jin wannan rana. Ci gaba da kasancewa da mu, Fikira 24. Ci gaba da kasancewa. Haka yanzu za mu garzaya zuwa mutumin na farko.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Hamza Suleiman. To ni dai mutum ne wanda na tashi da ƙoƙarin nema na kaina, saboda ba dogara da ƙasa ko za ta bani aiki. Eh, gaskiya na yi farin ciki, amma abu ɗaya abin da yake bani takaici wani lokacin, rashin aikin yi ga matasa. Gaskiya har in koma ga Allah ba abin da zan manta kamar corona. Lokacin da aka corona aka killace mutane, suka kasa sukuni, ba abincin da za su ci, an samu mutuwar rayuka. Saboda haka a wani lokacin gaskiya ni kaina na shiga wani yanayi, saboda tunda na zo duniya ko in ce na yi wayo na sanya ne ma na shiga wani yanayi da abin da zan ci ma wahala yake, kuma gwamnati bata kawo mana wani hanyar da za ka san cewa eh tabbas wannan abun fa an killace ku ne don ku samu zaman lafiya, ku samu lafiya ku ta inganta. To duk ban samu wannan ba. A lokacin na rasa abokanai na, iyaye, abokan arziki da tijan mu duk sun tafi. Gaskiya gobe wannan ƙasar fa akwai gyara, saboda Najeriya muna da matsaloli da yawa, wa'inda matsalolin nan dole shugabanninmu su za su tsaya tsayin daka, tunda su suka san ƙasar nan tamu tun kafin mu zo ma duniyar da duniyar. Su suka san tsarin ƙasar, me ya kamata a ce an samu ci gaba. Akwai rashin amana wanda babu ita a Najeriya, wanda shi mana illa. Kuma idan dai har ba mu gyara wannan amana ba, to zan iya cewa ni fa gaskiya wannan murnar da ake yi na wannan shekarar ni ba ni a ciki, saboda ina dai rayuwa ne a matsayina na musulmi, na dangana da Allah, abin da na samu zan yi haƙuri. To amma abin da ke min takaici, ƴan uwana matasa wanda ba su da sana'ar da za su yi, ba yanda za su yi. Akwai kuma da ya je kasuwar, kayan da za a siya ma babu, saboda dalili bai shi da jarin da zai je siyo wannan kayan. In ko mai arziki ne mai wadata, ya siyo kayan a kasuwa a ƙasashe masu girma da tsada. Saboda haka idan ya kawo, shi ɗan Najeriya bai da damar da halin da zai siya, saboda babu aikin yi. Ƙasar akwai tana buƙatar ci gaba gaskiya a wannan fannin. Gaskiya abin da zan fara gyara Najeriya shine ɓangaren lafiya, saboda akwai cututtuka da dama wanda suke gigita ni in na je asibiti ko na zo bakin hanya, wanda yake ba ni takaici. Kaga da ce Najeriya ƙasa ce mai ci gaba wanda take ɗiban matasa irin mu, wanda za mu kawo shawara. Na ɗaya, ɓangaren accident, ya kamata a ce Najeriya ta ware asibiti wanda hatsari ne kawai ɓangaren sa. Ya zama cewa kuma akwai motocin da duk inda kake a ƙasar nan aka yi waya aka kira area za su zo emergency su ɗauki wannan mara lafiyar su kai shi wannan ɓangaren accident ɗin domin a kula da lafiyarsa. Saboda abin da zai baka takaici, ba zai yi a ce a Najeriya kamar wannan asibitin da mara lafiya zai je ya kwanta, haka asibitin da aka yi hatsari za a kai mutum a wani gurin. Eh to, babban jin daɗi gaskiya a ƙasar nan wanda nake jin daɗi, zaman lafiya. Tunda duk inda zaka je ƙasashen garuruwan da suke gefe gefen nan namu ba zaman lafiya.
Gaskiya ni babban zaɓi na zauna a Najeriya, saboda Najeriya ƙasa ce da za ka yi rayuwa, ka je inda ranka yake so, ka ci abincin da ranka yake so, ka yi mu'amala da mutane. In ka je wasu ƙasashen, haraji ma ya ishe ka saboda tsangwama da za a dinga maka da kuɗaɗen da za ka dinga biya baka saba ba. Najeriya ƙasa ce jaruma wacce take ƙoƙarin tsaye da komai a matsayinsa a inda yake.
Sunana Sabiu Ibrahim. Da na gama makaranta nake sana'a wacce zan rufa kaina asiri. Farin ciki ni ko ke da farin ciki. Farin ciki na ya daɗa ƙaruwa sosai na nuna mana wannan rana. Na fuskanci abubuwa da yawa a baya ta ɓangaren harkar makaranta, biyan kuɗin makaranta da sauran wahalhalu da irin na rayuwa da ba a rasa ba. Goben wannan ƙasa tana hannun Allah, kuma mun san Allah shi ke jujjuya ta a yadda iso. Gaskiya ne, kai ma ka yi tambaya mai ma'ana. Abin da nake fata ga dan Allah ibadu ko ba ni ba iba wani na. Muna kira ga Allah ya riƙa mai ita, dan ba iyawarsa bace, iyawa Allah ce. Kuma muna kira Allah Ubangiji Allah ya ɗora mana shugabanni na gari. In ji daɗi? Wata ina kallon yadda matasa da musulmai dai gaba ɗaya da tijai an tashi haikan ba a saki yanayin yadda ake duk zafin rayuwa za ka haƙura ka cije ka nemi naka, kuma kana kula da addininka daidai gwargwado yadda Allah ya baka a rayuwarka. Gaskiya na fi son zama na a Najeriya saboda 'yan uwana da ci gaban kowane ya nemi ci gaban ƙasarsa, ai dole in kishin ƙasarsa. Don haka shi sa nake kishin ƙasata. Najeriya ita ce ƙasata ta gado, ita ce kuma ƙasar da nake ji da ita a kodayaushe. Allah ya kawo mata ci gaba da ɗaukaka fiye da abin da ba ma na tunani.
Sunana Ado Alhaji Usman. Alhamdulillah, na gode wa Allah a matsayina na ɗan Najeriya, kamar yadda muke ciki yanzu, kamar yadda Allah ya kawo mu ɗin nan, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah, kamar yadda Allah ya kawo mu wannan rana, ina farin ciki tunda Allah ya sa mun zo lafiya. Da dai ni mai ƙarfi ne, kasancewar wannan sana'a nake, kuma a yau da kullum sai Allah, jari na ma gaba ɗaya a yanzu haka ya ɗan yi weak saboda rayuwa da aka shiga. To, wannan ƙasa dai muna ce mata addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana shugabanni na gari wa'anda kuma suka yi mana jagoranci, abin da suka yi Allah ya ba su abin da suka yi. Inda za a bani shugabancin ƙasar nan, farko dai ka san ita zaman lafiya shine gaba da komai, ko ba haka ba? Shine ci gaban ƙasa ko da yalwar ƙasa gaba ɗaya. Eh to, ƙasar nan dai malam, alhamdulillah, kamar yadda na taso dai har na kawo yanzu, a yanzu dai yadda nake ciki yanzu na gode wa Allah. Abinda yasa nake da kai, na gode wa Allah saboda kalo nake, amma jin daɗi kamar yadda kake tambaya ta a yanzu babu. Ni a yanzu haka ma inda za a ƙyale ni ma ba dan nauyi da yake kaina ba, da na bar ƙasar nan saboda wahalar da nake kama. Eh to, kalma ɗaya dai, Najeriya kaga da dai kaga ana zaune lafiya a Najeriya. Amma kasancewar abubuwa fiye da shekara 13 nan ake ta hayaniya, hayaniya ta ƙi ci ta ƙi ƙarewa. Saboda haka addu'a dai muke ta yi, Ubangiji wa'annan za su yi shugabanci nan gaba, Allah ya ba mu nagari.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Sani Usman.
Ok, ni dai ina yin aiki na karan kaina, sana'a kenan, ba wai aikin gwamnati ba. Eh to, gaskiya ina jin farin ciki a cikin raina, saboda haka ma har nake yin murna ta samun 'yanci a yau ɗin nan. Na ji daɗi sosai da muka sami 'yancin kanmu a wannan ƙasa tamu Najeriya. To ni dai ba abin da zan ce ya faru da ni a wannan ƙasar da ban ji daɗi ba shine gaskiya yanzu mutane na cikin wani hali na suna buƙatar ɗauki, wallahi a zo a taimaka musu. Muna kira kuma ga gwamnati ta zo ta duba wannan abin, ta taimaki mutane, ta sama wa mutane aikin yi. Goben wannan ƙasa gaskiya sai dai mu ce muna yin fatan alkhairi, Allah ya ƙara kawo mana ci gaba a wannan ƙasa tamu mai albarka. Masha Allah, insha Allah, a misali idan aka ce yau ni ne shugaban wannan ƙasa tamu, zan mai da hankali wajen tabbatar da kawo mana tsaro a wannan ƙasa, sannan kuma zan kori yunwa da talauci insha Allah. Zan yaƙi da cin hanci da rashawa. Eh to, gaskiya ina tuna shugabanninmu na baya waɗanda suka yi mana adalci, suka kyautata mana, duk da ma sannan mu ba mu zo ba. Wanda aka ji daɗin su, ina jin farin ciki in dai na tuna da su. Gaskiya abin da zan ɗauka, zan zaɓi in zauna a wata ƙasar. To cikin kalma ɗaya tak wanda za mu ce da ƙasanmu Najeriya, ƙasanmu kuma ta gado, sai dai mu ce muna yi mata fatan alkhairi, Allah ya ba mu nasarori.
My name is Bashir Ahmad, amma ana kirana da Ɗan Momi. Ni ina kasuwanci a Kwari. Wallahi ina ji kamar ranar haihuwa ta. Mugun daɗi nake ji wallahi. Kamar ranar ɗaurin aure na. Gaskiya abin da ya faru da ni a ƙasar nan, wancan independent ɗin, mun fito za mu je mu yi hotuna, aka kama mu, 'yan Hizba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Kuma gaskiya ina jin haushi wanda suke zagin ƙasata. Dan Najeriya ƙasarmu ta gado ce. Mu dai ƙasar nan mune mata fata Allah ya gyara mana ita. Shugabanninmu su Buhari, Allah ya shirye su kawai su dawo abin alkhairi. Akan makari abinci, dole a sauko da abinci wallahi. Gaskiya in na tuna lokacin Goodluck ina jin daɗi, amma idan na ga lokacin nan gaskiya ina ji kamar na kuka. Gaskiya ƙasata, Najeriya ƙasarmu ta gado. Muna da kayan ci gaba, amma ba a amfani da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleimanu Adam Muhammad. To ni dai alhamdulillah, ni ina sana'a, ɗan kasuwa ne ni, mai siye da siyarwa. To alhamdulillahi, lokacin da Turawa suka ba mu 'yanci, alhamdulillahi muna zaune lafiya bayan kafin sanin abubuwa su lalace. Gaskiya abin da ya faru a ƙasar nan suna da yawa, misali kamar Boko Haram. Kamar yadda na gaya ma, ni ɗan kasuwa ne, lokacin Boko Haram ɗin nan, kafin Boko Haram ɗin nan, gaskiya muna kasuwanci inda ya kamata a cikin kwanciyar hankali.
Muna sufuri da kaya daga nan Kano zuwa Maiduguri. To amma duk babu shi yanzu saboda rashin kwanciyar hankali. To, mu dai fatan mu Allah zaɓa mana shugabanni na gari. Dan muna da shugabanni na gari, komai zai kyau, insha Allah. A gaskiya abubuwan da zan mai da hankali suna da yawa. Na farko, fuskar harkar tsaron nan da ake magana, abubuwa sun riga sun dame, gwamnati ta rasa ma ya za ta yi. Dole ne a sa ido a game da wannan. Ai gaskiya a baya, tun lokacin mulkin Shagari, Allah ji kansa, mun zauna lafiya, komai a sauwaƙe za ka siye cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu abubuwa kamar tashin alƙiyama, abin ba daɗi. To a gaskiya bisa halin da muke ciki, gaskiya gwara dan ni ina da dama wallahi Saudiya zan gudu. Ba zan zauna a Najeriya ba wallahi, saboda matsalolin Najeriya ta yawa. Siffofinta suna da yawa. Misali yanzu kamar irin kidnapping ɗin nan, kana gani ƙiri-ƙiri za a ce an kama mutum an riƙe shi, a ce ya kawo miliyan 10, wanda ko miliyan 1 ko rabin miliyan ma ba shi da ita. Amma za a ga an tarkato an haɗa an kai. Ina jami'an tsaron mu suke? Kaga babu jami'an tsaro. To saboda haka ƙasar nan dai Allah ya kyauta.
To jama'a, duka-duka a nan zance mun kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da 'yan Najeriya kuma masu kishin ƙasa ƙwarai da gaske, inda muka ji yadda kowannen su yake ji da kuma irin ra'ayinsa a game da ita wannan ƙasa. Kun dai ji dukkanin tambayoyin da muka yi musu, don haka wannan shi ne kawo ƙarshen wannan program. Kuma insha Allah za mu ci gaba da ɗauko muku da program wanda muke kira da trending event, ma'ana abubuwan da suke shura ko suke yawo a gari. Wannan tasha ko in ce wannan kafa tana da tsarika da yawa irin waɗannan wanda suka kawo muku, don haka ku ci gaba da takon mu domin samun wasu shirye-shirye masu tsari da ilimi. Fikira 24, ku kasance da mu sai wani lokacin in Allah ya kai. Fikira 24, kada a manta a danna mana alamar da subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da jemewa da ku. Muna godiya matuƙa.
In kun ɗau bayanai, kun kai wa sanannu, kun rintse idanu, kuna so a kar mu, wai kuna so a bar mu, kar a gane batunmu. Tuni wannan ya kwana nan, Allah shi ke da komai.
Ai Allah shi ke da komai.